أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu lafiya da dama don mu dawo mu ci gaba da karatu littafin Ta'alimul Muta'allim, littafin da al-Imam al-Burhan al-Islam Az-Zarnuji ya wallafa. Za mu tashi feji na 16, fasali fita fasalin da ka magana akan girman ilimi wa ahlihi da ma'abuta ilimi. To malam ya ce ilam, ka sani, anna talibal ilmi la yanalu al-ilma wa la yantafu bihi illa bi ta'zim al-ilmi wa ahli. Kowa ya ga wurin? To malam ya kawo cewa fa babu wata hanya wadda mutum ka iya bi ya samu ilimi face sai ya girmama wannan ilimin, kuma sai ya girmama ma'abuta wannan ilimin. Shi neman ilimi yana daga cikin abubuwan da afara'id wayanda su wajibi na ga rayuwa, sai ka bi da ilimin da zaka rayuwa da shi. Amma akwai fardu kifaya, akwai fardu ainin. Ilimi gida biyu ne, akwai wanda ya wajaba kan kowa, akwai wanda wani na iya ɗauke ma wani shi. Wanda ya wajaba kan kowa, dole sai ka san hukunce hukuncen sallah, hukunce hukuncen tsalki, hukunce hukunce waɗanda ba su fitar da kai ga musulunci da ma waɗanda ka fitar da kai. Amma wanda kuma wani ka iya ɗauke ma wani shine ilimin da za ka ƙarawa dan ka karantas ko kuma dan ka lura suwa. To bayan wannan kuma su ne guda biyu waɗanda Imamu Nawawi ya raba. To amma abin da za ku sani ga nan, duk ilimin da za ka nema, in dai har ilimi, sai ka ba shi abubuwa guda uku. In ka ba ilimi rabinka, to ba za ka same shi gaba ɗaya ba. In ka ba ilimi wani abu naka, shi ma ba za ka same shi gaba ɗaya ba. Dole sai ka ba ilimi duka rayuwarka, sannan kai kuma ya baka dukan shi. Ka ba shi lokacinka, ka ba shi damarka, ka ba shi kuɗinka. In dai har ka ba da waɗannan gaba ɗaya, to duk ilimin da kake buƙata duniyar nan za ka iya samun shi. Sannan ilimi ba a samun shi ga banza, dole akwai mashakka. Mashakka ita ce wahala ta rayuwa. Sai ka saki jin daɗi duka, duk wani abu da za ka huta wanda za a gwadi ka ji daɗin rayuwa, sai ka rabu da shi. Saboda sai ka fama da talauci, sai ka fama da wahala, kunci, baƙin ciki, zagi, duk sai ka haɗu da waɗannan. Amma kai koran da za ka ci albarkacin shi da gajiyar shi, to ran nan ne kai kuma rayuwa za ta fara ma daɗi. Wallahi da kuke gani duniya ba abin da ilimi ba zai canza ba. Shi yasa su Uthman ibn Fodiyo, Shaggumi da ya zo kawai duk abin da ɗalibai suka ce a'a, ku tsaya ku yi karatu. Saboda shi karatu shine kaɗai hanyar da za a iya samun canji ga abin da ake buƙata. To tun da aka ce yau dokta kaɗai ne zai iya magana ga wuri, yau professor ne kaɗai zai iya magana, kai me yasa ba za ka zamto professor ba? Sai ka zama professor mana. Wa yake magana? Wa adda dokoki yau? Masu dokoki su ne waɗanda politicians. Kai ka zamto politicians ɗin mana. Saboda tunaninka ya zamto kai kana hangen nesa ga tunaninka. A'a, kai hangen nesan ka fa kar ya taɓa zama wuri guda kama yawo. Yaushe ne zan zama wani abu? Duk tunaninka ya fara gwada ma ba za ka iya ba, to ka zama impossibility, ba ka taɓa zama kowa. Amma tunaninka kullum ya azafa zan samu abin da nake son in zama gaba. To gaban nan ba a samun ta wallahi sai ka wahala wurin ilimi, sai ka ɗau nauyi, talauci, duk sai ka fama da shi. Duk abin da za a gwada ma, saboda da yawa ɗaliban ilimi ana gwada musu cewa fa in ka tsaya to ilimi za ka ci, ko ƙur'ani za ka ci, ko littafi za ka ci, wannan duka rabu da su. Dama ba ka taɓa zama da mutane in dai har ilimi za ka bi ba ka wahala ba. Amma kai ka san abin da kake targeting ga rayuwarka. Don duk canjin da ake buƙata, wallahi duk abin da ilimi bai kawo ba, jahilci bai kawo shi. Sannan duk abin da haƙuri bai kawo ba, fitina ba ta kawo shi.
Sannan duk abin da ilimin addini bai kawo shi ba, wallahi ilimin boko bai isa ya baka shi ba. To ilimin na addini ya zama to kana biɗa bi qadri nafsi, daidai gwargwadon ilimin da ake buƙatar ka nema. Ka yi hadda, ka yi karatu, ka zo makaranta, ka ba da lokacinka, kama dama, kama da kuɗinka, to kai kuma za ka cimma buƙatarka. Da gaskin girmama ilimin da za ka yi, ya zama to kai kana da ta'azimul ilmu cikin zuciyarka. Duk abin da ya shafi ilimi ga rayuwa ka girmama shi. Duk abin da ya shafi karatu kai kana kimar da shi da wanda adda shi. Dole ne wannan. Gwargwadon wada ka ga malamai darajar su ta boko, to gwargwadon wada aka ɗau boko ga rayuwa kenan. Gwargwadon wada ba a ɗau malaman islamiyya da daraja ba, to gwargwadon wada aka ɗau karatun addini babu daraja yau kenan. Saboda karatun boko yau daraja gare, amma karatun addini shi bai da daraja, malamai ne ba su da daraja. Duk haka aka ɗauki karatu. Amma karatun addini babu wani abu wanda za a iya samu cikin ƙasa na jin daɗi in dai har babu karatun addini ciki. Wallahi duk wahalar da kuka ga muna, jahilan addini suka yi yawa. Yau babu ruwan kowa da karatunka na addini. In ƙur'ani ka buge kaf har tafsiri, wallahi babu ruwansu da aza ka muƙami. Kai gaskiya ba ta aza kan mulkin Najeriya. Gwargwadon munafunci ka da gwargwadon kimarka ga ɗan Najeriya, gwargwadon kuɗinka da gwargwadon inda zai zaɓe ka. Ba ruwa ne da ya zaɓi mai adalci. Shi yasa har kiyama ba za mu taɓa zama lafiya ba haka in dai muna cikin wannan yanayin namu. Saboda kullum ba ma neman mai addini, kawai kullum nawa ya tara, nawa garai, mota nawa garai, nawa zai ban in ya ci, shine kawai tunaninmu. Yaushe za mu zauna lafiya? To in kuka ga wannan abun da suke ta gudana, ana ta yawo ɗauki ɗaiɗai ɗauki ɗaiɗai da ake ta tafiyar nan, sai an kai nan da kai aka ɗauka, bala'in kai ya cimma. Kai baka ji daɗin ƙasa ba, baka ji daɗin rayuwarka ba, ka mutu ƙarƙashin wani waya kashe ka. Shikenan, in ma ta ɓaci ya tuba a yahe mai. Wanda ya kashe babanka ku rayu wuri guda, ku rayu wuri guda. Ba za su fi haka suke ba yi. Wallahi ta ɓaci za a yafe mai kawai, za a ce ya tuba. Ga wanda ya kashe babanka, ga shi makwabcinka na wuri guda kuna rayuwa, tubabbe ne shi, kuma ya fi ka garanti. Garantin da ya fi ka shi yana da damar da zai magana duk wani babba ƙasar ga. Kai fa ba ya za ka yi, na ruwan kowa da kai ma. In kai magana ma za a buge ka. Ka matsa mai ma daga baya zai ce ai kuna daga cikin wayanda kwangila ka ɗauko. Shi yasa Allah dai a gaje mu. Ma wallahi karatu ko ina a shiga. To bale wanda ya ce zai karatu daban, wanda ya ce zai karatun salafiya daban. Shi ma karatun salafiya sai ka ba da daidai da nutuka ƙwara guda ta rayuwarka, sai ka danganta ta da addinin musulunci. Saboda kai bayan karatu kana son ka yaɗa da'awarka. To bayan ka yi karatu yaɗa da'awarka, sai ka yaɗa karatu, ka yaɗa rubutu, rubuce-rubuce dole sai an yi su. Shi sa daga cikin aikin da salafiya ta yi akwai wallafa littattafai da dama don yaɗa ma duniya. Manufanmu a yaɗa ta shi ne kawai. Don manufa in ba a yaɗa ta ba, yawa da social media ta ɓata matasa, haka nan ta shiga bara ɓata su. Amma kai ne yau ka zamto muwallaf, kana typewriter ne kai, kana rubutu, kana rubuta manufarka, kana yaɗawa ta intanet, kana tura abin da kake son duniya ta koma sama. Shi sa da'awa fa ba wai ta zauna cikin wuri ba ne. In kana normal ustazu, in ka sha karatu Allah ya taimake ka, kawai in ka kafa taka da'awa, ba dole sai ka tashi ƙarƙashin kowace ƙungiya, ba ƙungiyar da za ta taimaka ma yau in dai da'awa za ka yi. Sannan ba dole sai wani ya shiga ma, ba wanda zai zo gina ma masallaci, ba wanda zai zo wani anshina baka, babu shi. Kai ka tashi kanka, kai ne boss na kanka, da'awa za ka kafa. Amma sai kai ka zauna sai an ma a baka masallaci amma speaker, ba da'awa ka kaci ba, iskanci ne kawai za ka fara yadawa. Amma ita da'awa ta salaf dole in za ka kafa ta, to kai on behalf of yourself za ka kafa ta. Saboda haka ko gaskiya ko kanwa ta biyu za ka auna ta, shikenan, shine ka'idar da'awa. To dole ka karatun kuma haka za ka ɗaukai, ko ya ma daɗi ko ya ma ciwo ko a cutar da kai baka so ba, ta shafi babanka, ta shafi mamaka, duk ya rage naka. Duk ɗai da ka so da ka ƙiri za a yi, shine kawai ka'idar da'awa salaf. To ilimin ta wurin ɗaukan shi sai ka dage ka ɗauka sosai, ka ba da lokacinka. Wallahi duk abin da zai sa wai a zo karatu, ban zuwa karatu yau buki garan, ban zuwa karatu yau an gayyatan wani mitin, ban zuwa karatu zan tafi wani wa'azi, Allah, wannan duk iskanci ne, ba karatu ka tashi ba. Shi yasa daga cikin fahimtar da a salaf baka ƙarƙashin kowa bale a tashi karatu a kira ka mitin, babu wannan. Baka tashi karatu a ce baka ƙarƙashin ƙungiya ba za a saka cikin karatu ba, babu wannan. Ba ruwanmu da 'yan uwantakarka, babanka shi ya gina wuri, a'a. In dai karatu ya kai ka mukami ka hau, ka hau, in bai kai ka ba kuma an sauke ka, shine ka'ida. Da gasken abin da ka cutar kungiyanci, a ɗauko wanda bai cancanta ba dan yana ɗan ɗan liman a sa shi ga shugabanci. To duk abin da zai yaɗa wurin zai yaɗa manufar shi ne ta rashin sanin da aka aza shi samanta. An mai da ƙungiyanci gadanci. In dai har babanka na sama to kai ɗa sai ka hau ko baka da ilimi. Ma wannan ba shi ba ne da'awa. To dole fa duk abin da za ka yi kai ilimi, to ko cikin kusuwa allura kai kana biɗar karatunka, dole sai ka yi hadda. A hufiza duk abin da ka haddace zai zauna, abin da baka haddace ba kuma ba zai ba. Amma ahlul ilmi, ma'abota ilimi, ka girmama kanka. Mal fakhru illa li ahli ilmi innahum alal huda. Indi su babu wanda adda alfahari duniya irin shi ma'abota ilimi zai alfahari da kanshi. Amma su kuma wal jahiluna li ahli ilmi a'da'u, su kuma jahilai ba su masu ilimi, dan su ne matsalar rayuwarsu. Kullum sai ka ɓatai, dan duk ka ce a tafi a gyara sallah da shi kake, duk ka ce a gyara tsarki to shi ka zaga, in ka ce a duk abin da ka kawo duniya to da shi kake fa. In ma ka matsa ka kawo aya da hadisi zafin ka yayi yawa. Shi fahimta shi kenan. To sai kawo cewa wa ta'zimul ustazi wa tawqiri, dole sai ka girmama malami. Bayan ka girmama malami kuma sannan ka ga kiman malamin da ke maka karatu, wannan wajibi ne shi ma. Yana daga cikin rashin sanin kiman malami in ɗaukar waya kai tsaye da an san nan ba shi ka kira shi, wannan ba girmama shi ba, ba kima a ciki. Sannan yana daga cikin rashin sanin kima, akwai abin da dole duk abin da za ka kawo ya zama ka tsaya ka auna bisa mahangar wannan da za ka ma magana. Malami ne karantarwa na islamiyya ba abin wulakantawa ba ne. Shi yasa 'yan ɗariƙa da 'yan shi'a sun fi ahalus sunnan mu sanin darajar malamansu. Dan su mutanenmu ahalus sunna ustazan nan kai ne ya ƙone, kwai yi magana yana tashe ta, babu kuma dalilin komi, fahimtar shi ce ta banza wadda ba duk duniya ba wanda ya tafi kanta, kawai shirmamme ne shi dai. Hadisin da ya ɗauko ya gani cikin Multakal Baharaini. To saboda haka malamin duniya zai fatawa sai ga ƙaramin ustazo kai ne ya ƙone, ya ɗai buga fatawa ya ce wallahi ba haka na ba, ko kuma zafin shi ya yawa ko ga wata matsala. Amma wallahi ganin kiman malamai wajibi ne, amma malami ya san kadar nafsi, darajar kanshi. Kakkaci na kowa, kakka anshi na kowa, ka san darajar kowa, kai ka girmama kowa a girmama ka, shine. Amma kana malami ka ci kuɗin gyaran gambuna, ka ci kuɗin butoci, ka ci kuɗin tabarmi, ka ci kuɗin fanka, ka ci kuɗin sifika, akwai mai darajar ka masallacin nan? Allah babu shi. Kana malami wannan da ya zo shi bashi ya ci ga ɗalibin shi, kuma da ya ci bashi bashi ya yawa, sai aka cimma wata aya kan magana aya to den kan bashi, kai malam sai ka matsa kan bashi, kai ta bacin masu cin bashi. Ɗalibi sai ya ɗaga hannu ya ce a babu tambaya, zauna. To ya san iya buɗe baki akwai matsala, dan zai tambayar za ta tada fatawar shi. Yana daga cikin muhimmanci gaskiya kai ka san kimar kanka, ka girmama kanka kawai. Ni malami ne to ban ɗaukar ni ga kowa, shine sharadi. Sannan kai da zaka kira mutum, in za ka kira prof yau ko ɗan siyasa ɗan majalisar ku, sai ka bincika namba. In an baka sai ka ce a faɗa za ka kira. In ka kira bai ka samu ba sai ka ce ga uzurin da ya sa, ba za ka ce walakanci ya ma ba, saboda shi ne ma kake gare. Amma malamai fa an ɗauke su zaman banza suke, da haka aka ɗauki masu da'awa. Shi kawai gani yake kullum kan mimbari kake zaune, karatu kawai kake, baka da harkar gabanka. Saboda haka duk uzurin da ya ɗauko duniya kai zai azama, in ya kira bai sa maka mai wulakanci kuma. So da yawa nan muna faɗa da mutane da wannan Darul Hadis, daga ta kira ta kira, me yasa ba ku ɗauka ba? Ko kwa last money ya aka yi ku da ke da'awa a kira ku ba a samu? Ce to ai da'awa ka ce, to mu kuma in baka mace ba bayan da abu da faɗa kuɗi dole da wannan ai.
Wallahi a zo masallaci kaɗai a rubuta namba ta account number, an wulaƙantar da masallacin nan. Wulaƙantar da masallacin akai. Rubuta account number banki aka san shi, ba masallaci ba. Masallaci na ibada ne. Masallaci ba na neman taimako ba ne. Daidai da tsinciya yau masallatanmu an lalata su, sai an biɗi taimako ga jama'a. Sannan har yau ka taɓa jin liman an ce ya sai wani abu masallaci? Shi liman bai cikin masu taimako, sai dai ku da ka sallah kuka taimakawa. Duk bala'in da aka yi baka ji an ce liman ya sai wani abu masallaci, babu shi. Dan shi liman dama can fakiri ne, tsiya ta ɗaya ta isa. In kuka tara mai kuɗi ma ya baku mamaki. Haka suke da wallahi su da yawa. Kaga wannan ba ganin kima addini ƙarƙashin wannan. Amma kimanta addini, malami ya kimanta kanshi kawai. Kai ba za ka ɗau wulaƙanci ma kowa ba, dan ba mai baka ko sisi. In ba mai baka ko sisi, ka sanin darajar kanka. Yanzu in muka cimma wani karatu wanda ya magana akan 'yan siyasa, akwai mai hana mu yi maganan nan? Babu mai hanawa, dan baka ba mu ko sisi ba, ba mu nemi taimakonka ba, baka azurta mu, baka talauta mu, baka ba mu, baka hana mu, ba wurinka muke zaune ba, ba abin da ka ƙara mu duniya. To saboda haka duk karatun da ya bi saman mai gidanka sai mun yi bale kai. Shi ne ka'idar karatu. Amma yau inda a ce muna an sa kuɗi daidai ne na injin ne, kuna ganin za mu iya ɗauko wani abu na siyasa? Kana gama magana za a turo takarda, to an cire ka. Ya za ka yi magana akan wani babba wanda ka san shi ka taimaka masallacinku? Yanzu wanda ya ba kuɗi, kana ka isa ka yi magana kan ɓarayin gwamnati? Kana taɓa su? Taɓa su ta shahi ka, don kai ma cikin su kake. Ba ka taɓa su saboda duk kuɗin da aka sato ka ci. In siyasa ta zo kuma a saka dole. Sai ga masallaci yau don lalacewa an zo suke masallaci wai sai wani APC ko PDP. Wannan amma addini aiki nan? Wani abu ya haɗa da shi ka ɗauko ɗan siyasa ka kira sunan shi ka ce yayi wani abu? Kashe-kashen nan da ya mana yawa. Har ta kama wai ana cikin gama karatu a miƙe a miƙe, sai wane sai wane, ana kabbara cikin masallaci. Saboda ɗai lalacewar zamanin da muke ciki, da malamai kuma sun kuma mabarata. Mabaraci daban, mai kwaɗai daban, na su mabarata ne. Ƙarshen wulaƙanci mabaraci. Tunda in ana ciki yanzu in shi malami ya zo ya yi irin wannan shirmen, to wanda ba malami ba fa dole ya ɗau makami shi. Kuma shi malami fa duk wanda bai shi ba zai kama ɗaukar zagi yana azama wancan dan bai yi shi ba. Ai duk wanda bai bi wani bai so musulunci ba. Shi da ka ɗauna shi kai ne asalin musulmi gare. Yanzu har siyasa ta shi ƙarƙashin siyasa fa ta fara haɗa dangantaka siyasa da musulunci. Kaf siyasar Najeriya ba wadda ta musulunci, duka demokaratiyya ce kawai. Ba wani abu da dangantaka, a'a, demokaratiyya daban, musulunci daban. Za ta ku zo a munafunce ku, ku zo ku yi muslim muslim, duk wallahi munafunci ne. Malam sai ka zo, na rantse da Allah, wannan matsalar da kuka gani ko kashe kashe ɗaya aka bari ya isa a ce ɗan Najeriya arewa ya gano bala'in da muke ciki. Malam in ka wannan sai ka ga an tadda gari guda an kashe duk maza. Mace za ka ga ta ɗauko goyo ga jari, bayan goyo ga biyu ta riƙo, ga jikata a zo saman kanta. Sun yi su 30 ko 40 sun bi hanya guda suna tafiya, ba su san hanyar da suka dosa ba. Yanzu irin wannan halin har ya kai wani na iya ɗauka ya ɗan siyasa kamfe ƙasar nan. Kuma fa gari guda ne aka tada aka ma wannan wulakancin. Akwai garuruwan da sun fi ƙwara 100 ko 1000 da aka tada. To duk da haka akwai lokacin tsaya kamfe yanzu? Ba lokacin tsaya dibin wani kamfe kawai. In dai an tashi adili kawai ake so shine. Amma ba wallahi ba wani adili yanzu, duk sai dai kawai wanda wannan cikin barayi wani ya fi saukin sata. Amma adili guda adili cikin na ƙwarai, to duk 'yan iska ne. Cikin 'yan iska kuma akwai na ƙwarai. Haka siyasan take kawai. Wallahi in ka ga wata ta ɗauko yaro sai ka sati kana kuka. Ni wannan ɗa kusan biyar ta ɗauko, guda goye guda biyu nan, guda ta azo shi nan, guda ya rungume ta nan, haka ta goyo su. Ga jika saman kanta ta yi mata ɗani tana tafiya. Ina za ki bata sani ba. Daga ina ka fito? Garinmu aka koro mu. Cikin daren na aiko notice, ku haɗa kayan ku ku fita ku bar gari. Ina za ka je? Da yawa ƙauyukan mu haka aka musu. Mu da ke kwana hankalin mu kwanci, alhamdulillah. Amma su ba musulmai ba ne yan uwanmu.
'Yan uwanmu ne, dole mu ji baƙin cikin wulaƙancin da ake musu. Kwanciyar hankali ba abin da bai sawa. Shi yasa Sheikh Gumi ya ce kwanciyar hankali ya fi sallah muhim, siyasa ta fi sallah muhimmanci, saboda magana ce ta fikira da hankali ƙarƙashinta. Ba mu yi sa'a siyasa ba, ina batun sallah ga wanda a cikin fitina da bala'i? Sai a zo masallaci, cikin masallacin kuma za a sha ƙwaya, a sha giya, a yi zina, a yi fyaɗe cikin masallacin ku. Wa zai ce a'a? Amma sai kaga sannan ne mu muka samu damar ɗaga tuta, sai wani, sai wani zai shigo gari, a baka 5,000, a baka 10,000, ka hau mashin ku tafi tare, ku sa riguna, ku ga jakuna, sai ku bi hanya da gudu, ana sai wani, sai wani, ana buge-buge. Wai ɗan siyasa nan muna da wannan lokacin. Amma abin har ya zama walakanci wallahi. In aka bara notice, ka auna yanzu notice aka aiko kai nan salafiya ɗaya aiko notice yanzu ya za a yi? Balle gidan ku yan aiko notice, wa za ka ɗauka cikin ƙannanka? A ce ɗaya ga su can ana halbi gefen gabas, wa za ka ɗauka ƙannanka? Jaririn za ku ɗauka ko yaya? Baka ko gano cikin gidan ku ashe kuna da yawa. Wala baka gano wanda annan da wanda bai nan ba, kai dai ka tsira ranka. Shi yasa wallahi in kowa ya in matasa ne karatu, suka yi rubuce-rubuce kan matsalar da suke fama da ita, suka bi tarihin inda arewa ta fito, sannan suka shiga gwamnati, to za su iya kawo canjin da ake buƙata. Saboda matsala ta kusan shekara 20 tana yawo, har yau tana ciki, ba a fita ba. Mutum ne aka zo shekara 10 kullum ta mai daɗi, sai ya ce za a kawo canji ko za a yi wani abu. In ya ce za a kawo yau ɗin nan, sai ya ce za a kawo canji. Cikin shekara 10 duk magana guda ya kaifa. Yau in yi magana kana ɗauka ta da gaske? Duk shekara sai ya ce ma akwai canji, akwai canji. In yanzu aka kashe mutum 100 gari guda, sai kawai ka ga an fara sanarwa lallai an ɗau babban mataki kan matsalar tsaro. Sai ka ga mahaukaci ɗan arewa yana lallai za a samu canji. Washe gari a kashe 500 can, sai a ce lallai za a samu canji. Haka fa kullum haka muke tafiya. Tun kana jin ta tarihin da, tun kana jin soja jihohi, yanzu cikin jihar ka take yawo. Jihar ka ma yanzu sai dai ka ji ana labarin sun gitta, kuma su adda gari yanzu. Baƙo hidda mai gida kenan. In sun shiga dole ka ɗaga. Kai gudu wadda ka ɗauka mace gudu, to da kai da ita wa an mace duk kuna. Kai da ma za ka fi da ce ka laƙe. Allah ya samu dace kuma ya kare mu. To sai malam ya ce faqad qila, an ce ma wasala man wasala illa bi hurma, babu wanda ya kai ga abin da ya kai face sai da ganin daraja ta abu. Dole sai kaga daraja abu sannan zaka iya kai gare. Wa ma saqata man saqata illa bi tarki al hurma, ba kuma wanda ya faɗi yayi asara abin da yake cikin neman shi face sai wanda bai san daraja abin da yake bida ba. Wa qila, an ce al hurmatu khairun min at-ta'a, ganin kima da daraja ta fi alkhairi bisa ga biyayya da za ka yi. In wani ya sa ka abu sai ka yi tsaki, bayan ka yi tsaki ya sa ka kaje ka yi, sai da ka tsaya ka ɓata mai lokaci sannan ka je ka yo. Yanzu dan Allah wannan tsakin da kai ka ɓata mai lokaci, shi gare shi bai fi son ka fasa ba? Ya fi son ka fasa. To amma wanda aka aika ya sheƙa da gudu ya je bai siyo ba ya dawo, wanne ya fi sauƙi? Gara wanda ya sheƙa da gudu bai siyo ba don bai walakanta ka ba. To wannan shi a ganin kima abu, daraja ilimi sai ka darajanta shi da ma'abota shi. Kaga darajar malaman ka, kai rayuwarka za ta yi albarka. Amma in ka walakanta su, ba wata albarka da za ka samu. Duk wanda zafin kai ya ma yawa, to ka jira, har yanzu ɗalibi kake, baka zan malami ba. Duk wanda ya mai da kai malamin islamiyya, ƙaramin ƙwaro kake. Sannan malamin islamiyya sharhi ko guda bai karanta ba. Dan kana malamin islamiyya ba wata daraja ƙwara guda wadda za a ce yau kai ne wanda duk duniya tana amfani da kai. Sannan malamin islamiyya, malamin islamiyya ko kake, ba malamin duniya ko kake ba, ba malamin wata islamiyya kake ba. Sannan dan kana ustazu yau baka haɗa littafi ko biyu ko uku baka zama wani malamin da za a ce sai an baka daraja da girma ba. Da yawa za ka ga ustazai sun girma su kai. In dai baka kira shi ustazu shahiri wani ba, mufassir almubajjal a barka kabbara, to shi baka yi mai da yake so ba. Wannan ba shi a karatu ba. Wanda ka karatu dole sai ya kankan da kanshi. Man tawada'a rafa'ahu Allah, wanda ya kankantar da kanshi Allah zai daga shi.
Sai ce ala tara annal insana la yakfuru bil ma'siyah? Malam sai ce shin baka ganin mutum ma ba a kafurta shi dan ya saba ma Allah? Wa inna ma yakfaru bi istighfafiha, sai dai mutum na kafurta ne dan ya ɗauki wannan mas'alan ya girmamar da ita sannan a kafurta shi. Wani me yasa ka saba ma Allah? Wallahi bisa kuskure na saba ma Allah. Wannan shi kaga ba kafuri ba ne. Amma da an ce me yasa ka saba ma Allah, ya ce haka dai wallahi da gangan ne, wannan kafuri ne. Kun fahimci inda aka yi? Yanzu ba laifin aka duba ba, kafin a yi laifin aka fara dubawa. Me yasa ka saba ma Allah? Sai ce wallahi bisa kuskure ta kama, ba wa da zan yi. Wannan kuma kaga kuskuren nan ya ɗauke mai laifin. Amma wanda ya ce da gangan haka ɗaya ne saba ma Allah, wannan kaga shine arin kaga zunubin bai girmantar da shi da ake son girmantar da shi ba, sai ya walakantar da shi. Kun gano inda aka yi? To sai ce wa bitarkil hurma, da kuma barin ganin daraja abu. Wa min ta'zimil ilmi ta'zimul muallim, daga cikin girmama ilimi girmama malami. Dole malami fa sai an girmama shi. Girmama shi da za a yi, in yi magana ba a ɗagawa saman tashi, in dai bata saba ma Allah da manzon shi ba. Kuma ko ta saba ma Allah da manzon shi, ya zamanto an ta bisigar da ya kamata a san wanda za a bi da ita. In ya kawo ba a ɗaga hannu la a duk babu wannan, sai dai in yi magana bisa daraja za ka gyara magana ba tare da ka ci mutuncin shi ba ko kai wani abu makamancin haka nan. Qala Aliyun karramallahu wajhahu: ana abdun man allamani harfan wahidan, in sha'a ba'a wa in sha'a a'taqa wa in sha'a istaqarra istaraqa, wa qad unshidtu fi dhalika sha'ran. Ali ibn Abi Talib ya ce ni bawa ne, duk wanda ya karantar da ni harafi kwara guda ni bawa ne gare shi. In ya ga dama ya yanta ni, in ya ga dama kuma ya riƙe ni hakan. Duk wanda ya ba shi da matsala, saboda duk wanda ya karantar da kai harafi guda zamto shugaba gare ka. Duk wanda kai kuma yana nan matsayin malaminka. To duk abin da kai kuma to ka saba malami shi ma. Duk ko halin da ya shiga to dole sai ka girmama shi, ka kimantar da shi, sannan kai kuma za ka samu ilimin ka mai albarka. Duk ko irin wada ya kawo fatawa ko da ta ci karo da addinin musulunci ka santa, akwai girmamawa da ganin kimarta. Sannan wurin magana shi ma ka san irin magana da za ka furta. Magana aboki daban, ta wa daban, ta kane daban, ta mama daban, ta baba daban, ta malami daban. Da ana cewa malaminka babanka ne, kuma har yanzu wannan magana tana nan. Malaminka matsayin baba yake gare ka. Da gudu lokacin da ana karatun farkon shigowar boko, malaman boko tun ƙarfe 8 da safe suke haɗa kwamba ƙwara guda da principal da vice principal, sai a je har cikin gida kana wutsul-wutsul a shigo da kai boko. Lokacin can inda aka fito baya kafin a fahimci inda boko ta yi, lokacin boko bi take, yanzu fa da gudu ake binta saboda sun cimma manufarsu. Yanzu islamiyya fa, islamiyya yanzu bi ake, har yanzu bin mutane ake, saboda mutane mu ba sa son karatu yau, ba su ɗau addini da kima ba. Kai ma da ke karatu walakantacce ne gare su. Duk kuɗinka kuma wala in dai addini gare ka baka da kima ga ɗan ƙasar nan, saboda gani yake baka riƙa abin da zaka samu wani ɗaukaka ko ta daraja ba. Da haka aka ɗauki malamanmu. Duk kuɗin da kuma gare ka, kai babu ma ƙarshen walakanci irin kana da ilimin addini talaka, wallahi ko fatawa kai ba a damu da ita ba ƙasarka. Kuma duk fatawarka za a ce ku rabu da shi ma talauci in ka matsa mai. A to ba haka suke ba? In ma har mai kuɗin sheku kai matsa mai da wa'azi zai ce kai ku rabu da shi, na san magani ne. Da ya aika mai kwano 10 ustazu bai sake bacin kowa, shi kenan. Shi kenan. Ba zai sake bayana shi kenan. Wallahi yanzu ba a san darajar malamai da addinin musulunci ba, amma su na boko za ka ga yanzu bin su ake da gudu, ana buƙatar karatun, kuma yanzu ne karatun ke walakanta jama'a. In za ka shiga sai ka shekara nursery, primary, secondary, sannan ka tertiary. In ka gama tertiary ka tafi service, duk fa ka gama waɗannan sannan ka dawo neman aiki. Amma mu ba mu da nursery ɗinmu, ba mu da nursery islamiyya. Primary duk wanda ya taso yau primary ya sani, kuma primary ɗin islamiyya aji shidda ta ƙari, kuma da ta gama aji shidda babu wani tertiary na islamiyyar mu ƙasar nan. Yanzu ni na gama karatu an ban certificate ɗin sauka, ina zan je? Sai dai in kai shi gida kallon in kallai har ya zan turba. Na ruwan kowa da matsalar karatun da na yi. Amma yanzu kai akwai ɗan yanzu ɗan arewa ma ya san akwai wata jami'a wadda adda suna ta islamiyya ce, karatun musulunci kawai za ka yi. Mafi yawanci secondary sun san wannan? Ba su san shi ba, saboda ba kusa nan babu shi.
Mafi yawanci kawai wanda akwai na islamiyya na boko ne. Kuma duk wanda ya gama secondary, ka ce in ka gama ina zaka je, zai fara jero ma engineering, kaza kaza, saboda shi hankalin shi aka aza shi. In aka samu aka gina islam jami'a guda wadda yau karatun mustalahu kawai zaka je ka yi, mustalahul hadith, in ka je karatun zaka shekara 4 kana karatun shi, baka karar da addinin ka wani abu ba, ka karar da shi wani abu. Amma ba mu da jami'at da yawa nan wuraren, babu su ba, shi sa ba komai san musu da hankali ba. Kuma in ka je ka yo su ka dawo, talaucin kaɗai ya ishe ka. In ka matsa musu masu mai da kai principal ɗin islamiyya, ba za ka ƙara zagi. An baka da ƙaramin yaron da maka tutu cikin wando, kai ka saka to kai wa'azi wani daban. A su da matsala. Allah ya sa mu dace. Kuma na ji insha Allah nan za mu dakata. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.